An yi wani hukunci Laraba da ta wuce. Wata shari'a ce da ake ta luliya ta. Ina jin ko su Abba ne? Abba ne aka kai ƙara ko Abba kwamfuta? Aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya. Akwai wani zuwa ma da aka yi sai da alƙalin ya ɗan sa kai Abba ɗin. An hikimomi na alƙali. Bayan ya saka ya shi kuma aka ce da su ɓangaren, ku kawo shaida in kuna da ita. Sai suka kawo shaida amma a takarda. Ya ce a ba takarda ba. Ba a warware takardama da shaida takarda, mutum za a kawo wanda ya sani. To sai aka kawo wani shaida. Ya bai ba da shaida. Sai aka ce to shikenan. Saura ɗaya. To wannan Laraba da ta wuce sai aka kawo wani. Shi ma sai ya zo ya ba da tasa. Tasa da ya ba da ya ta saba da tuhumar da ake. Ta saba da shaidan na farko da ya kawo. Da ya gama lissafa alƙali ce dalla fita. Abin ya ɓata masa ya ce fita dalla. Fita. Sai ya kore shi. Sai ya ce da Abba, Abba za a ce masa da kuna da sauran wata shaidar? Sai suka ce sai dai takarda kuma. Na gaya muku ba na son ta takardar nan, ba na so. Amma ku kawo takardar mu gani. Aka karɓa, ita ma sai ya buɗe. Ita ma abin da yake cikin takardar ya saba da abin da aka kawo ƙara. Sai ce Abba na kori ƙaran nan gaba ɗaya. Za ka iya rantsewa? Za ka iya rantsewa? Ya ce eh zan rantse. Yallaɓai. Ce to shikenan. Sai ku je masallaci ku rantse. Ka rantse. Aka tafi hanyar masallaci. Shi shaidan da ya zo aka kore shi. Sai ce da Allah ka rantse Abba. Wannan abu ba sai ka rantse ba. Ka san fa in ka rantse ka mota tana iya kaɗe ka. Kana iya kaza kaza. Wane ne wane ne kar ka yadda ka rantse Abba. Mu je a yi sulhu. Shi wanda ya zo shaida fa aka kore shi. Sai Abba ya ce haka kawai abin da ban ba wallahi zuwa zan rantse. A Abba ya je ya rintuma rantsuwa. Ko baka lura da ya je bayan ya yi rantsuwan nan shi da shi wannan shaida da alƙali ya kora. Sai ya zaburo shi kuma sai na yi kaza kazan ka. Sai na ci ma kaza. Sai na zan ma kaza kaza. Shi ne ce to shikenan bari in koma in gaya alin. Sai ya ruga kuma ya gudu daga wajen. An lura? To kaga wannan zai kama da irin waɗannan abubuwan ai. A gani ko? An yi hukunci, an tsara komai da komai da hujjoji an kawo. Aka tantambaye su. Duk sai kuma suka zo suka rubuta. Shaidun guda uku a jere. Da na farko da ya ba da ta saba da asalin tuhuma. Na biyu da ya zo ya saba da asalin tuhuma da ta wannan da ya ba da. Takardar da aka duba ta saba da ta shaidan farko da na biyu da tuhuma. Sai aka ce to duk ku bar wajen. An kore ku. To shi ne shi kuma wannan yanzu sai ya ɓullo cewa zai ɗauki wani mataki. To kuma dama akwai audio ɗinsa. Yana cewa ai ni ne wane. Sai na wa Abba sama da haka. To audio kuma ya zo hannun Abba ɗin har wala. Ya ce alƙali ka ji batun kan ya zo shaida ga abin da yake faɗa. Ya kunna masa ya ce ah to kuma ya zo shaida har wala ya ce to kuma ya zo shaida har wala. To kuma can ya ce zai ɗau mataki. Sai koma ya ce masa to yanzu ya ce wai zai ɗau sai ya ɗau mataki a kaina. Sai ce to ba matsala, kai je ka gaya wa wanda ya kamata a gaya wa. Sai su nemo shi su kawo shi na shi kuma mu ji menene. Kaga reshe ya juye da to wannan alƙawarin Allah ne. A duniya ma kenan ka gani. Amma muna faɗa wannan ne practical ne, ya zo mana daidai da aya ne, inda ba dan ya zo haka ba da ma ba zan tuno ba. To sai zo da aya. Wayancan Allah ya ce aina ma kuntum tushrikuna min dunillah. Ina abin da kuke gwamawa a addinin ku ba Allah ba, kuka bi ba Allah ba. Sai suka ce dallu anna. Sai suka zo kuma ce bal lam nakun nad'u min qabli shay'a. Yawwa kaga shaida magana ta kwaɓe guda biyu. To shikenan daɗa wannan a lahira kenan, ga wani kuma a duniya practical. To shikenan.